Tara mun yi wannan ko Aisar, muka ce za mu yi wani website sunansa Fatabayyanu. Shi amfaninsa shine tantance labaran ƙarya waɗanda ba su tabbata ba, musamman a wannan zamani labaran ƙarya sun yawa, sun mamaye social media. Kuma yanzu da yake an samu wata fitina cewa ana ba da kuɗi ga waɗanda suka yi trending, da waɗanda suka samu likers, da waɗanda suka samu subscribers, da za su samu kuɗi da yawa. To kowa sai ya tunanin tunda mu dai mutane, me za a ja hankalinsu da shi? Sai kowa ke ta fito da abubuwa, ake ta ƙarairayi. Da ƙarairayin aka ga sun daina ci, sai a koma kan AI. Sai a ce wa AI, ga wata magana, muna son ka aro mana sautin wane a karanta magana da sautinsa, ko muna son ka ƙirƙiri hotonsa yana magana a ɗora akan sautin a saki a matsayin shi ya faɗa. Bisa nan gaba da bidiyo da audio da rubutu duk ba za su zama shaida ba. So da za a iya rubuta ƙarya a ce wane ne, za a iya yin sauti na ƙarya a ce wane ne, za a iya yin hoto na ƙarya a ce wane ne, za a iya yin bidiyo na ƙarya a ce wane ne. Sannan in ma ba a samu na ƙaryan ba, za a iya yanke farkon naka, a yanke ƙarshen naka, a jona, a edit, a fitar da wani abu. Ko ba a yi duka? Dama na gaya muku na ce za a zo nan gaba da in dai abu ba kai ka ji da kunnenka ba, kaka yadda. In dai ba kai ka ji da kunnenka a gurin mai faɗa ba, kana zaune, to komai aka kawo maka recording na audio ko na bidiyo, to kaka yadda sai ka bincika. Ana tazwir, ana rage farko, ana rage ƙarshe, ana ɗorawa, ana ƙirƙirar sauti, ana ƙirƙirar hoto, ana ƙirƙirar bidiyo. Yanzu wani ya ga dama sai ya maka bidiyon da kawai zai aje hotonka, sai ya ce wannan ina son mata uku zo su rungume shi. Wai ga matan sun fito kana dariya, sun rungume ka suna maka kiss, ko baka san su ba, san ka ba, ku taɓa haɗuwa ba. AI ana wannan. To wannan AI din ma fa wanda ba a biya ba ne, irin na gama gari ne. Idan ka samu strong din, strong din wanda ake biya mai ƙarfin na kuɗi, wallahi sai ya maka fiye da haka. Akwai wanda yake gaya mana an gayyaci wani malami ya lacca a Amurka, sai zo bai samu damar zuwa ba, wani markas. To ɗansa yana karanta harkar kwamfuta, sai ya ce, "Baba, laccar da ka rubuta turo min ita." Sai ya tura masa ita a rubuce, sai ya ƙirƙiri uban, ya ƙirƙiri uban, aka sa shi a jikin sikirin ɗin wajen taron, ya zauna a kan kujera, sai ya ce wa AI, ina son ya karanta wannan takardar da sautinsa. Shikenan kawai sai ya kama karatu, sai gashi a zaune a cikin sikirin, jama'a suna kallonsa yana gabatar da lacca, kuma yana gida shi ma yana kallo. Ba shi ba ne. Ko kun sai yanzu an fara tunanin yadda za a ƙirƙiri wasu mutane da za su yi wasu harkoki. Kamar misali a ce 'yan majalisa, ba sai an je majalisar ƙasa ba, za a iya kowa ya zaunar da wani akan kujerarsa, ya zama cewa daga nan ake majalisar. An yi mace ma da za ka siyi mace ka aje ta a gida, duk abin da kake so za ta yi ma. An yi ma'aikaci da za ka siyi ma'aikaci robot, ka aje shi a gida, ya maka wanke-wanke, ya maka girki, ya maka kwalliya, ya maka kaza. Akwai mai yin noma ma, robot za ka siyo ƙwaya ɗaya sai ya maka noma, ya nome maka gonan nan. Akwai ƙwaya ɗaya wanda zai maka aiki a gida, ya maka aiki a kaza. An yi ma yanzu ana na gazatan nan gaba dukkan subject ɗin da ake a jami'a da karatun jami'a kusan kaso 75 zai rushe. Domin yanzu ka zo ka ce ka shiga wani strong AI ɗin, ka ce ni ɗalibi ne, ina son in koyi turanci, ina son ka ƙirƙira min manhaja na koyan turanci da malami da tambaya da komai, zai ƙirƙira maka manhaja har ka zama bature. Ba ko kwabanka, ba aji, kuma ba makara, kuma ba ba da maki, kuma ba asara. Ku ta hira kana yi yana gyara maka haka zama baturen gaske. Za ka ce ina da fili, ina da fili 50 by 50, ina son gida 3 bedroom da banɗaki da kicin da kaza da kaza, zana min AI. Sai ya zana maka, gaya min cost ɗin abin da zai ci na bulo da dutse da siminti da bulo da kuɗin da za a kashe, ya rubuta, ya kai printing, kawai ka je ka gabatar. Yanzu masu irin wannan sana'a nan gaba ba sai dai su kama wani abin ba. Allah, kuna ga abin kamar wasa, tafiya yake kaɗan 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 kaɗan, ana shigo da abubuwa. To nan gaba ɗan adam zai zama bai da aikin yi, bai da aiki, Bai da sana'a, bai da hanyar samun kuɗi, saboda an ƙirƙiri injinan duk da za su yi waɗannan ayyukan. To daga nan sai ƙiyayya da gaba da fitina da tashin hankali ya yawa tsakanin jama'a, saboda an kakkashe hanyoyin sana'a, an kakkashe hanyoyin ilimi, an kakkashe hanyoyin koyo. Duk hanyoyin koyo sun zama kowa ma zai iya koya a hannunsa. To ina wani yake buƙatar wani malami? Wa yake buƙatar sai ya je wata makaranta? Gashi akan tafin hannunka. Dama malamin shi ma a littafi zai karanto, wato an ɗau littafin malamin an saka ma anan. Research zai yi, ga me research ɗin nan. Malamin jami'a me yake yi ne? Abu uku fa yake yi: teaching, research, community service. To ga su a hannunka. Me ake wa ɗalibi? Learning, research, character. Ga su a hannunka. Su kake ake duba a baka sakamako, a ce learning ɗinka ya yi kyau, research ɗinka ya yi kyau, character ɗinka ta yi kyau, ungo digiri, ungo PhD, ungo masters, ungo professor. To sai aka waye gari yanzu waɗannan duk ana yin su available da giga ka guda ɗaya, sai ka shiga duka waɗannan abubuwa. Karatun na yanzu, tajawidi ma yanzu da kake gani, an ƙirƙiri wani fasaha da zaka zo ka karanta aya ce maka ka saba can, ka yi tafhimi a can, ka yi tarqiqi a can, ka yi gunna a can, ka yi kaza, ka yi kaza. Saboda haka malamin ka ne zai dinga koya maka karatu kyauta, tartil. Duniya ina ta dosa? An doshi wani guri aka rama kalla.